To sai da mai faru?
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Wajen kira'ar la ta'amanna ala Yusufa, ko ka ce la ta'amanuna ala Yusuf, wato ikhtilasi kenan, shine annutqu bi ba'd al harakati la bi kamil al haraka, wato zaka furta nunun din ba da cikakken rufu'a ba, a'a, da wani sashi na rufu'a, kamar ɗaya bisa ukun rufu'a, wato ikhtilasi kenan. La ta'amanuna, la ta'amanuna, la ta'amanuna, manuna. Domin da na yi cikakken rufa da sai ce la ta'amanuna, la ta'amanuna, amma da ce la ta'amanuna, la ta'amanuna, wannan ikhtilasi kenan. An-nutqu bi ba'd al-harakati la bi kamil al-haraka. Haka aka karanta a wajahi na farko. Wajahi na biyu, la ta'amanna ala Yusuf, wato zaka yi ishmam. Ishmam shine zaka daure nunun din a sautin kunna, za a ji kaiwa nunun dauri, amma bakin ka yi ishara zuwa ga dhamma. Ina fata an fahimta. Qalu ya abana ma laka la ta'amanna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun. La ta'amanna ala Yusuf, la ta'amanna ala Yusuf, ko la ta'amanuna. Wannan kira'a guda biyu ko wajahi guda biyu haka dukkan qurra'ul ashra suka karanta. Akwai kuma wani wajahi daga wajen Abu Ja'far Yazid bin Yaqub abin Abu Yazid bin Yaqub al-Madani, Abu Ja'far kenan, wato shi kuma yana karanta la ta'amanna da cikakken idgami, ba tare da wani ishmami ba, ba tare da ikhlasi ba. Amma banda shi sauran qurra'u, kana yi da ruwayan Warsu ne, kana yi da ruwayan Qalun ne, kana yin Hafs ne, kana yin menene, ba za ka yi idgami cikakke ba ka ce la ta'amanna, ya zama kuskure. Sai dai la ta'amanuna ikhtilasi, ko kuma la ta'amanna wato ishmami, za ka yi ɗauri amma ba al-ishmam. In ba wannan kai ba kana Wars, ka tabbatar kuskure kai. In ba wannan kai ba kana Hafs, ka tabbatar kuskure kai. Qalu, sai suka ce ya abana, ya mahaifi, shin me ke gare ka ba za ka aminta da mu ba bisa ga dan uwan mu Annabi Yusuf? Ka amince da mu mana. Wa inna lahu lahafizun, wa inna lalle mu lahu game da shi Annabi Yusuf lanasihuna, masu nasiha ne gare shi. Abinda ake nufi nasiha, masu ikhlasi ne wajen mu'amalantarsa. Ba za mu amalance shi da wani kumbiya kumbiya ba, ba za mu amalance shi ta hanyar munafuntarsa, ta hanyar zaluntarsa ko cutar da shi ba. Lalle za mu zanto masu nasiha, ma'ana masu ikhlasi wajen mu'amalarsa, ba za mu cutar da shi ba. Laqa'imuna bi masalihihi, za mu tsaya tsaye wajen dukkan wata maslaha ta rayuwarsa. Wa fi qira'ati la ta'manuna bil ismami, a qira'a la ta'manuna ana karantawa bil ismam, wa hiya isharatu, ishara bil shafataini kenan, wa hiya ibaratun an dammi shafataini isharatan ila harakatil fi'li ma al idgami sarih. Malai yake cewa za ka yi ishara ne da damma, wato zaka kamar labbanka guda biyu suna ishara kamar damma kake yi tare da yin idgami, cikakken idgami, kama yushiru ilaihi alwaqif, kamar yadda wanda ya wakafi akan kalmar zai nuna. Qalu wa takunu al-isharatu ila ad-dammati ba'da al-idgami wa qabla kamali. Duk da wannan bayanin kira'a ne na riga na yi. Suka ce arsilhu ma'ana gadan yarta wa yal'ab, arsilhu ma'ana, ka sake shi tare da mu mana, ka ba shi dama ya taho tare da mu ila sahara, mu fita bayan gari, yarta wa yal'ab. Yarta zai dan yawon shaƙatawa. Akan ce rata'ati dabbatu idza akalat ma tasha'u. Idan an ce rata'ati dabba, dabba ta ci abin da ta ga dama, wato ta samu wurin shaƙatawa, ta yi gabas, ta yi yamma, ta yi kudu, ta yi arewa. To da haka suka ce arsilhu ma'ana, ka sake shi, ka bashi izini ya fita tare da mu, yarta dan ya fita dan yawon shaƙatawa, wayal ab kuma ya samu yayi wasa, dan za mu bashi kariya. Wa inna lahu lahafizun, lalle mu game da shi fa lahafizun, za mu tsare shi, ba za mu yadda wani abu ya cutar da shi ba. Tunda yaro ne ƙarami, galibi zai so a ce yaro ƙarami zai so a ce in za a tafi gona a tafi da shi, in za a tafi kiwo a tafi da shi, in za a tafi kilisa bayan gari a tafi da shi. Zaman gida kila sai ya sa ya gundura, sai ya sa ya gajiya, kamar da wannan suka jawo hankalin mahaifinsu. Shi kuma zai so duk abin da zai farantawa ɗan nan nasa rai.
Da haka tunda ya ga cewa maslahar yaron na farko gashi sun bashi tabbas, inna lahu lanasihuna, za mu zama masu ikhlasi tattare da shi, sannan wa inna lahu lahafizuna, za mu bashi kariya, sannan kuma bugu da ƙari yarta wa yal'ab, shi ma yarta zai fita yawon shaƙatawa ne, wa yal'ab ya ɗan yi wargi da wasanni ko koyan harbi ko hawan doki ko wani lilo ko ninkaya cikin ruwa, duk wanda ya shiga cikin ma'anan yarta wa yal'ab. To tunda wannan ne yaron zai saki kenan, da wannan suka ribato zuciyar mahaifinsu zuwa gare su. To daga nan mai faru?
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Qala sai ya ce inni la yahzununi, wallahi ni kan abin na bakanta min rai an tazhabu bihi, a ce ku tafi da shi, saboda mai lifiraqihi, saboda zan rabu da shi kenan. Rabuwa da abin da mutum ke ƙauna ko yana bashi wahala ƙwarai. Wa akhafu an yakulahu dhibu, kuma ina jin tsoron kada a je kyalkeci ya cinye shi, domin adhibu kyalkeci kenan, almurad bihi aljins, abin da yake nufi jinsi na kyalkeci, ba wai yana nufin ga wata kura ko wani kyalkeci sananne ba, kila ta iya wani naman daji ya je far masa. Wa kana arduhum kathirata dhi'ab, ya faɗi haka ne dan saboda ƙasar su can ƙasar Kana'an, wato inda Palestine take yanzu kenan, nan ne inda suka zauna din a lokacin. Dan wannan lokacin a wannan wuri akwai yawan azzi'ab kyalkeci. Wa qadara afil manami anna dhiban shadda alaihi, ya gani ma a cikin mafarki kamar ga wani kyalkeci ya kaiwa Annabi Yusuf din rida, ya kai masa hari kenan. To amma nan cewa ya ga wannan mafarkin shi ma Isra'iliya da ba wahayi ne ya faɗi wannan ba. Shi dai ya ce inni la yahzununi an tazhabu bihi, ba na jin daɗin a ce ku tafi da shi, wa akhafu an yakula hudhib, ina jin tsoron kar a je kuma kura ko kilkeci ta cinye shi a can, wa antum anhu ghafilun, alhalin ku kun gafala ba ku sani ba, kun bar shi yana wasa ko kuma kun je farauta, ko kun bar shi yana wasa ko kun je waɗansu harkokin ku, kafin ku dawo kura ko kilkeci ta riga ta far masa. Shine abin da nake jin tsoro, shine ma'anar wa antum anhu ghafilun, alhalin ku kun gafala ga barin sa, mashgulun, kun shagalta da waɗansu al'amura. Qalu sai suka ce la in akalahu dhibu, haba ba ai idan har kyarkeci zai ci Annabi Yusuf, wa nahnu usba, ga mu zarata majiya ƙarfi, inna idan la khasirun, to ai mun yi hasara ke. Ina amfanin ƙarfin mu, ina amfanin yan uwantaka, ina amfanin mun fito gida ɗaya, yanzu yadda muke masu ƙarfin nan kura ɗaya kuma za ta tsaya ta razana mu. In har hakan za ta faru, inna idan la khasirun, yayi mun yi hasara, ajizuna kenan, mun yi zama ragwaye. Da haka fa arsalahu ma'ahum, wannan magana da ya faɗa da suka faɗa sai ta ja hankalinsa, sai ya ce to shikenan ku tafi da shi. Sai suka tafi da shi, sun riga sun samu yanzu sun kuɓuta kenan. To me yake faruwa da suka tafi?
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Falamma zahabu bihi, lokacin da suka tafi da Annabi Yusuf alaihi salam, wa ajma'u, kuma suka kulla aniyarsu, suka kulla niyyar an yaj'aluhu fi ghayabatil jub, su je su sa shi cikin wani surkukin rijiya ko cikin wani kogo na rijiya. Me ya faru a wannan lokaci? Wa auhayna ilaihi, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Yusuf alaihi salam, muka ce latunabbi annahum bi amrihim haza, wallahi sai ka ba su labarin wannan al'amarin nasu, wahum la yash'urun, a daidai lokacin da su ba su gane kai ne Annabi Yusuf din ba, sai ka ba su labarin wannan abu. Shine can abin da zai faru, zai tambaye su, Yace hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idza antum jahilun? Shin kun san ko me kuka wa Yusuf da shi da dan uwansa lokacin da kuke cikin jahilai, kuke cikin jahiliya irin taku? Qalu a innaka la anta Yusuf? Kaga ba su sani. Ce ah, kai ne Yusuf din ne? Qala ana Yusuf hadha akhi. Yace lalle ni ne Yusuf, wannan kuma shine dan uwan nawa. Qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Shine abin da Allah yake cewa wa auhayna ilayhi. Sun jefa shi cikin rijiya kenan, sun tafi sun bar shi. Allah ce sai muka yi masa wahayi, muka ce latunabbi annahum bi amrihim haza, wallahi sai ka labarta musu wannan al'amari nasu. An gane ko? Wahum la yash'urun, alhalin su ba su sani ba, bika ba su san kai din ne ba, halal in ba lokacin da kake ba su labari. Waja'u abahu, wato yan sun je sun jefa shi cikin rijiya kenan, sun jefa shi cikin rijiya sun tafi, dare ya riga ya almuru yayi. Waja'u abahum, sai suka je wajen mahaifinsu isha'an, can bayan sallar isha'i, wai irin a ce sun daɗe suna nema ne har dare yayi. Wata dabara kenan, bar da sau yabukun, kuma suna ta kuka, suna ta rusa kuka. Kalu suka ce ya abana, ya mahaifinmu, inna zahabna nastabiqu, mu mun tafi muna tsere da doki, ko muna tsere a ƙasa muna gwada waya ko wani sauri, ko muna tsere ta hanyar kokowa, domin nastabiqu din na ɗaukan wannan ma'anar. Nastabiqu yana ɗaukan ma'anar muna koyan harbi, wannan ya harba ya ga me zai samu, wannan ya harba ya ga me zai samu, kun sa wani abin da kuke koyan harbi, ko kuma suna tsere a ƙasa, ko suna kokowa, duk wannan na ɗaukar ma'anar nastabiqu, yin takara kan wani abu. Lalle mu mun tafi nastabiqu, muna tsere, narmi wa natanadal, muna jefa masu, muna jefa kibau bisiham hatta yazhara ayyuna asbaq, dan ya bayyana wane ne cikin mu yafi iya abu ramyan wajen harbi ko wajen jifa da mashi. Wa hadha ma'ana qawlihim sabiqan wa nal'ab, shine ma'anar da suke nufi yarta wa yal'ab. Yanda mata'ina, mun bar Annabi Yusuf alaihi salam a wurin kayan mu da muka ajiye, fa aka lahu dhibu, shikenan sai kirkece ya zo cinye shi. Da ma ka faɗa baba, ka ce kana jin tsoron kare, abin nan da kake jin tsoro ko shi ya faru. Wa ma anta bi mu'minin lana, sai dai fa da wuya ka iya gaskata mu fa, walau kunna sadiqina, ko da mun kasance masu gaskiya. Kaga sun fallasa kansu, ga kuka ga komai, amma wannan magana ta fallasa su. Duk yadda kai ka ɓoye abu, wani lokaci sai an gane abu min falatati lisanik, a tuntuban harshe sai ka bayar da wata dama sai a gane. In ba haka ba da za su ce wa ma anta mu'minin lana, amma kuma san ba za ka yadda da mu ba, walau kunna sadiqina, ko da gaske muke yi. Ga kuka ga komai, a shi duk ba da gaske ba. Shi yasa wai Ibn al-Qayyim yake cewa kar ka ga mutum na kuka ka ɗauka cewa yana cikin wani halin kakanika, ka ji tausayin sa, bincika me ya sababin kuka. Kada ga mutum na dariya kuma ka ɗauka cewa ya yarda da kai kenan. A'a, ya ce idza ishtabakat dumu'un fi jufunin tabayyana man baka mimman tabaka. Idza ishtabakat dumu'un fi jufunin, lokacin da hawaye suka sassarkafe a cikin ƙwayar ido, tabayyana man baka, zai bayyana a sarari waye ya kukan gaske, mimman tabaka, waye ya kuka na bogi, duk ana iya ganewa. Kamar yadda kuma kar ka ga mutum na murmushi wai ka ɗauka cewa ya yarda da kai, kila yana nuna kitsa ma ta tsira, sai ya maka murmushi irin na zaki. Suka ce idza ra'aita nuyuban laysa barizatan fala tazunnanna anna laysa mubtasimu. Lokacin da kaga hakoran zaki sun fito waje, kar ka ɗauka murmushi yake, akwai tsiyar da ya shirya. To kaga duk wannan sai ka san yadda zaka gane mutane. Kar wani ya zo yana rusa kuka ka ɗauka yana da gaskiya, kar wata ta zo tana kuka ka ɗauka tana da gaskiya. Ga yan wa Annabi Yusuf sun zo suna kuka, amma suna da gaskiya? Su da kansu sun ba da ƙofa. Wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqina, ba za ka gaskata ba koda da gaske muke. To a nan gurin akwai wani abu da ya kamata a yi ishara, yana da alaka da harshen Larabci. An gane ko? Faɗin sa cewa falan ma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi wa auhayna ilayhi latunabbi annahum bi amrihim hadha. Lafazin falan ma, kaga lamma ɗin nan shartiyya ce. Duk shart kuma yana neman mai jawabu shart ko jaza'u shart. To menene jawabu shart din lamma, ko menene jaza'u shart din lamma? Falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jub, duk wannan ma'tufin ne ala zahab. Wa auhayna ilaihi, to sai suka yi saɓani. Waɗansu suka ce jawabin lamma ɗin nan shine wa auhayna ilaihi la tunabbi annahum bi amrihim hadha. To sai dai masu nahawan mutanen Basra sai su ce da kai wa auhayna, me ya kawo wawun inda jawabin lamma ne?
Ai da sai a ce falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi awhayna ilayhi, sai zanto shine jawabin lamma, ba sai an kawo wawun ba. To amma masu nahawun Kufa suka ce ya halatta a jawabin lamma da jawabin hatta da jawabin iza an yakuna mas'uban bil wawi, a iya sa masa waw, wannan baya hana ya zama jawabin lamma din. Ina fatan kun fahimta. Suka ce gashi Ubangiji ta ala ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim. Duk an yadda nadainahu ɗin nan shine jawabin falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu. Da sai a ce nadainahu ba tare da wawun ba, amma saboda jawabin lamma ya halatta a kawo wawun, ya halatta a shafe ta. Haka jawabin idza ya halatta a kawo wawun, ya halatta a shafe ta. Haka jawabin hatta ya halatta a kawo wawun, ya halatta kuma a shafe ta. Falamma ajazna sahatal hayy wantaha bina batn hikbin min rukamin akankali, yadda Ibnu waye abin Imrul Qais can yake faɗa cikin falamma ajazna sahatal hayy wantaha, sai kawo wa a maimakon ya ce intaha bina batn hikfin fi rukamin akankali, amma sai kawo ya zanto jawabin lamma mashuban bil wawi. An gane ko? Wato kenan falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi aw hayna. Yaushe ne aka yi wahayin kenan? Sun jefa shi cikin rijiya din, suna bakin rijiyar ba su tafi ba, Allah ya yi wahayin. Idan mun ɗauki auhayna shine jawabin mai jawabin lamma, domin falan ma zahabu bihi, yayin da suka tafi da shi, wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi, suka kulla aniya suka daure, domin an ce ajma'a fulanun ala kaza, abin da kai makauniyar niyyar da ba ja da baya akai. Yasa Annabi Nuhu ya ce da mutanansa fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaykum gummatan thumma qadu ilayhi wa la ajmi'u amrakum, bi ma'ana ku kulla niyyar ku wanda ba ja da baya akai. Ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi, suka tabbatar gashi za su tashi daidai lokacin ma kafin su sa shi din, ko kuma bayan sun sa shi kafin su bar wajen, suna dai tare da shi. Auhayna ilaihi, sai muka yi masa wahayi, sai kar ka da latunabbi'annahum bi amrihim hadha, zaka ba su labarin wannan al'amarin da suke, wa hum la yash'urun, yayin da su ba su sani ba. Zaka ba su labarin bayan ba su gane ba. Wannan ko da Abu Hayyan wannan wajahin ya rinjayar cewa wa auhayna shine jawabin lamma, amma su masu nahawu mazhabin mutanen Basra a nahawu suka ce a'a, jawabin lamma ba shine wa auhayna ba, dan jawabin lamma baya zuwa masuhuban bilwawi. To me jawabin lamma a wurin su? Falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi wa auhayna ilayhi latunabbi'annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun wa ja'u abahum isha'in yabkun qalu ya abana. Yayin da suka yi kaza suka yi kaza suka zo gida, qalu ya abana shine jawabin lamma din kenan. Yayin da suka jefa shi rijiya suka yi kaza suka yi kaza suka kashe suka yanka tunkiya suka hada jininsa suka zo gida suna kuka, qalu ya abana shine jawabin me ya tafi nesa da amma dai ma'ana in kana in kai dan in kai mazhabin ka na nahawu mutanen Basra to wannan kenan. Amma mu da yake muna bin mutanen Kufa a nahawu dan yafi yanci, nahawun su yafi yanci, to mu ko wancan shine jawabin muke. An gane ko? Ko kuma suka wurin suka ce ma ana kaddara jawabin ne ya zama mahzuf ne. To amma dai in dai za a iya taujihin zance a jawabi wanda yake mazkur ambatacce cikin kalma ya fi amfani sama da a ce a kaddara shi shafaffe ne, domin al-aslu fil kalami adamul hazfi wala yusaru ila taqdir. Al-aslu fil kalami adamu taqdir wala yusaru ila taqdir illa li daruratin tujibu zalik aw illa li qarinatin tadullu ala zalik. Asalin zance ba wani kaddarawa sai in akwai buƙatar dole sai an kaddara sannan a kaddara. In ga li'irabi guda biyu, a wannan li'irabin sai ka kaddara, a wannan li'irabin ba kaddarawa a sarari yake. To li'irabin da ba kaddarawa shi aka fi so a nahu a larabci sama da jawabin, sama da li'irabin da sai ka kaddara. Ina fata an fahimta. Ina faɗin wannan na san saboda ƴan uwana ɗalibai, sauran mutane kan sai dai su ji Allah ba su ladan saurare. Qalu ya abana inna zahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina fa akalahu dhibu wa ma anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. To daga nan me ya faru? Mun kusan zuwa zangon da za mu tsaya, saura kiris. Me ya faru?